So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi. So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Mai gadi.
Hajiya.
Wancan gurin waye zo?
Hajiya, ai wancan da kike ganin shi tun da muka fita daga gidan na Hajiya yake a gurin nan. Ban sani ba dai ko wajen ki yazo.
To, bara na je. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, lafiya wajen wa ka zo? Dan ni ban san ka ba kuma ban taɓa ganin ka ba.
Eh, baki taɓa gani na ba a zahiri, amma ni na taɓa ganin ki, kuma na ma sha ganin ki. Shi yasa ma zuciyata ta yi sabo da ki.
Dakata, na san ƙarshen zancen. Dan yanzu zuciyata ta gamu da wadda take so. Duk da bai san ni ba kuma bai taɓa gani na ba. Don haka sai an jima. Ki yi haƙuri.
Komai ya yi farko yana da ƙarshe.
Ba za ki gane ba ne. Na daɗe da sanin wannan zancen.
So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi. So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
A to ya zan fita da mota ka tare mutane ƙofar gida?
Na ga ai ɗazu da baburin kuka shiga da mota, in ba neman magana ba ya za a ce sai na ɗauke babur? Kuma ma mantawa ne da shi na
To ɗauke shi da Allah.
In ba dan haka ba ya za a na bar baburi na a nan waje?
Amma da Allah ka ɗauke mashin ɗin nan daga nan.
Da Allah.
Hajiya za ta fita.
Yawwa, da Allah idan ba za ka damu ba, idan kun dawo ina so na yi magana da kai.
To ba damuwa. Ai haka nake son na ji ai. To ba damuwa. To To ba damuwa.
Kar ka damu.
Da Allah a rinka ɗaukewa dai.
So da numfashi abin ƙi daban haushi.
Nake ka ɗago idonka, ka kalle ni cikin ido, ka maimaita maganar da ka faɗa.
Wane ni?
Ɗago idonka ka faɗa. Ka ɗago idonka ka kalle ni.
Kai, kai, kai!
Ah! Lafiya? Tambaye shi.
A ba komai Hajiya. Kawai dai ina jin daɗin zama da ku. Kuma ba komai ta mun ba, ta bani da tukwici. Eh, kasancewar daidai fata na Allah ya ji kan Alhaji. Allah saka da alheri. Ina so kuma a miƙa mun godiya. Ai ina jin daɗin zama da ku wallahi.
Ya ce mai masa godiya. Sanninka.
Hajiya, kin
Kana ta ƙoƙari wallahi.
Sannan ki, Hajiya.
Kai, ban ji daɗin abin da ya faru ba. Ni ina tuna irin zaman da kuka yi ne da kai da Alhaji. Alhaji ya bani labarin zaman da kuka yi, zama ne kuka yi da kai da Alhaji na amana. Shi yasa a koda yaushe nake son mu ci gaba da zama da kai a cikin gidan nan.
Gaskiya Hajiya, ai ba komai wallahi. Ai Alhaji mutumin kirki ne. Duk abin da kika ga yaran nan suna yi, kawai dai yaran zamani ne. Ba na son in ga mun samu wani abu da zai kawo matsala a cikin gidan nan. Shi yasa duk abubuwan da nake son yi, nake son a rinka yin abin da yarinyar take so.
Duk da ma ban san abin da ya haɗa ku da kai da ita ba. Amma zan yi bincike na gano meye ya faru tsakaninka da kai da ita, duk da ka gagara faɗa min ko menene.
To Hajiya, amma ni kan maki wani yawan nan komai ya wuce wallahi, ba komai. Ai ba na son mu samu matsala da ku. Kullum buri na in ga na kyautata muku. Da me za a ji? Ga
Shikenan, yanzu banki nake so mu zo mu tafi.
To Hajiya.
Dauda, abin da nake so da kai shine komai ka bi shi a hankali. Kada ka je kuma tunani ya sa ka ka je ka faɗa cikin wani hali. Ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Ka dai ga yadda rayuwar nan take. Sai mun fito mun nema muke samun abin da za mu ci. Saboda haka koma menene ka cire shi a ranka. Allah ne kaɗai masanin gaskiya.
Babban abin da yake damuna shine ban san daga ina wasiƙan nan take ba.
So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi ba a daina.
Kuma saƙon soyayya ne a ciki.
Mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba.
Komai dai lokaci ne, kuma yau da gobe za ka gano gaskiya. Shine dai shawaran da zan baka a yanzu.
So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
San baki san ni ba kamar yadda kika faɗa.
Haka ne.
Ina so in sanar da ke cewa ni ba mai kuɗi ba ne. Ni mai rufin asiri ne, kuma ni ɗan asali ne. Na yi ilimi gwargwado na addini da na zamani. Sannan ina neman aiki da karatuna, wanda koyaushe ina sa ran zan iya samun aiki. Abin da nake so da ke a nan shine, ya kamata ki yi nazari akan namijin da za ki aura a matsayinki na mace wanda za ki zauna da shi har tsawon rayuwarki. Bai kamata a ce ki bi ƙyale-ƙyalen duniya ko wani ruɗi na wani abin duniya ba wanda zai iya ƙarewa a komai. Allah zai iya azurta ni a duk sanda ya so. Sannan duk wanda kike tunanin shi wani ne, Allah zai iya ƙwace duk irin ɗaukakar da ya bashi ya bani. So ina so ki yi bincike a kaina ko ki sa a yi miki bincike a kan asalina. Ni ɗan dangi ne. Ki yi tunani. Idan kin yi tunani sai na ji daga gare ki.
To shikenan, ka je, zan yi tunani akan maganar.
Na gode.
Ni ma na gode.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, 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 abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Ki amfani da damarki, duk wata dama da Allah yake ba wa ɗan adam ya baki, ya kamata ki amfani da lokacinki.
Wannan tunanin shi nake yi kullum a cikin zuciyata.
So da numfashi, abin ƙi daban.
Anti.
Wai ina Abu? Yi sauri mu tafi Abuja saboda jirgin na ya kusa tashi ko?
Eh wallahi, ranka ya daɗe.
Sannan yan mata, na gajiya. Ba gajiya, ya kike? Kai, ai wani muke jira da Allah, ina ne gidan Alhaji Fahad mai visa?
Oh, a nan kuma?
Eh, na ga uwaran da muka zo sanda aka sauke ni na da daga Ingila. Da daddare mun yi dare, sai da yake gurin a jirgi muke, yake nuna min irin nan layin. Yace wa a nan gidansa yake. Yanzu passport nake so a buga mun, zan tafi Italy.
Daga sama yake nuna maka.
Ah, to ku matsala ku kenan. Matan da basu saba shiga jirgi ba, sai su zaci cewa an ka shiga jirgi zaka ga bambanci tsakanin sama da ƙasa.
Haka ne wallahi Alhaji.
Ai babu bambanci. Muna cikin jirgi ya nuna mun unguwarsu, shine yanzu da na zo kin ga wannan motar ma zan iya ban miki ita wallahi. Allah in aka samu biyan buƙata.
Alhaji, wannan miliyan 5 ɗin da kace a bawa.
Wannan ka ƙyale ta. So nake mu sami yara yan ƙanana mu raba musu 5,000 5,000. Mutane ba su san darajar yara ƙanana ba ne.
Sarki.
Inda za ka rinka faranta wa yaro ɗan ƙanƙani, da in ka ga yadda za ka rinka samun albarkaci albarkaci da kaɗan kaɗan ya ka tafi shugaban ƙasa.
Janar Malam Muhammadu Buhari tun yana ƙarami ke sadakar kunu.
Haka ne wallahi.
Shi sa da Allah ya tashi sai ya bai shugaban ƙasa.
Haka ne Alhaji, haka ne alhajin Allah.
Kin gane? Da yake ni ban fiye zama a Najeriya ba. Wannan kuma shine babban yaro. Da ya so yi takara a garin nan, ya fito gwamna, sai na ce bari a hankali, wannan ka rinka bi min biyayya, mu rinka shiga gari gari muna dan business da kai tsakanin ƙasa da ƙasa, za ka fi samu.
Hakan yana da kyau.
Me sunanki da Allah?
Ni? Sunana Sumayya.
Kai, da Allah ka mana shiru. Ya kake bata mana lissafi? Muna bayani kana mana wannan. Haba da Allah. Kin san mutane in sanyi ya dan kada aka yi zafi, sai ka ga mai hankali ya zare wallahi. Sai ka ji yana tafiya yi kadai yana kyakkyar ma. Me kika ce? Kai, wallahi zaka ci ubanka. Ka dame ni da Allah.
Ah, ka rabu da shi ma.
Ah, matsalar talaka kenan.
Matsalar talakawa kenan.
Matsalar talaka.
Allah Ubangiji ba kwa guri talakawa, sannu talaka.
Kina ji?
Sannu talaka.
Abin da ya sa kika ga na miki magana, na ga kin mun kalar wata mawaƙiya a Indonesia. Da na je ne mata likin ya kai miliyan 55 a kuɗin Najeriya. Daga ta burge ni, na ce ke wannan kamata yi wannan in ta samu daɗi ta ci abinci ta ƙoshi, wallahi kyakkyawa za a yi. To ke ma sai na ganki in kika ci abinci kika ƙoshi, wallahi wannan sai kin fi kowa kyau a duniya. Ko ba haka ba?
Haka ne alhajin Allah, haka ne wallahi.
Ina waya ta take? Salamu alaikum. Dangote. Yanzu na yi tafiya ina Najeriya. Yanzu abin da nake so da kai, kai min taking over ɗin kasuwanci na na Pakistan. Ka taho kai ma? To koma za koma ta kama ka wallahi. Eh, sai ka koma. Ka koma, zan ma waya in ka koma. In ka koma kan sai ka mun waya. Sannu fa. Ko wani guri za ki je hin baki direba ya kai ki wani gurin. Ko?
Ina motar?
Ai kin ga irin wannan motocin yawanci saboda masu zuwa 'yan ƙananan gurare haka siyan biskit, siyan madara, siyan Milo muke amfani da ita.
Haka ne alhaji wallahi.
Ai ki kwantar da hankalinki, wannan mahimman muke ta wallahi. Wallahi tallahi ban muke ta.
Hakan yana da kyau. Ta so mu tafi direba.
Eh?
Zo mu tafi.
Ba ta ku yawwa.
Danna mutane ba daidai ba, an gaya ma mota hajiya ce tun a zai kai ma bayani ka ki.
Au, wallahi irin tawa ce. Oh, ba wannan layin muka shigo ba, ashe wancan layin ne. Kai mu tafi.
To, ka tafi ka ba mu.
Eh, ba nan layin bane ko dama wallahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. What? Ka fa dawo. Ka dawo.
Basir shawara. Mace mai maganin da take son haihuwa. Ah, bar Allah, barka dai. Ya gari? Ai mace mai juna biyu, Allah ne ya subhanahu wata'ala dai da farko yana ƙaunar ki, domin tunda Allah ya sa kika gamdakatar da ni, kika haɗu da Damtar Alhaji ke sare mai maganin gargajiya, wallahi kakaki ta yanke saƙa. Eh, wato ni da nan mai maganin gargajiyar da bai wa Allah, kina da daɗin
Wai malam, ta aka yi maka bani da lafiya ne?
To, na farko dai idan kina ma da sanyi, kin san shi sanyi ana ɗebo shi daga gidajen gada karuwai. Yawwa, a nan sanyi ifi kammaluwa. Yawwa, ko da a ce tsugunawa kika yi fitsari, sukari guda guda yake zuba. To ni na da maganin sa.
Dan Allah malam dakata.
To.
Ya ina mata aure zaka zo ka tare ni a kan titi ka dinga min maganganun banza ne eh?
Yawwa, idan kin taba zubar da ciki ko da ya kaso 15 abortion kenan. A saka miki karafuna a zubar da shi. To in Allah ya da ni ina da maganin zubar da ciki yanzu yanzu nan. Baiwa Allah, ko ni ne ya kunduma miki ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, da farko dai ni dai ko da a ce muka mijinki ne nan wajajen nan ike yin ciwo. Wani dadiranki ya ta karkare ya afka miki naushi a gefen muka muki ya kotar miki da nan. To akwai maganinsa. Idan kuma kina kwance Da daddare kina mugayen mafarke mafarke, wani lokacin ki ji kin kawo, wani lokacin ki ji baki kawo ba. Baiwa Allah, kin ga ki kwantar da hankalinki, idan ma dadiranki ne ya guje ki, ni ina da samu samu, in ma samu aka bai daina zuwa gurinki, to akwai maganin sa nan. Yawwa, sannan kuma kin ga baiwa Allah da na hararata, na san ki a lamba 10 a Ibedi. Wallahi na san ki ce.
Baki ne.
To.
Ba na son rashin mutunci, bari in kira mutu na yanzu ne ya mini magani. Kai, ya zaka raina mana hankali ka dinga mun magana?
Kin ga idan baki da kwastoma, kin fito bakin titi ne yin gudu evening, baki samu kwastoma ba, to akwai maganin da zaki turara ki haka a bakin titi, amma yake canza design ɗinki. Yawwa, yawwa.
Wallahi wani ne kaga ya zo yana ta fama mun.
Baiwa Allah, baiwa Allah, baiwa Allah.
Ina gurin da
Idan short time ne kike so ko kwanan gida?
Shikenan, shikenan, wallahi sai maganganun banza yake mun kaga shi.
Kwarai kuwa. Eh, na gani. Kin ga dan Allah dan Annabi ba na san alaye. Na fa san ki fa wallahi sosai. A lamba 10 Sani Giwa Road. Mun taɓa kwana da ke kwana 3 a hotel. Kwanan mu 3 da ke wallahi.
Ni ɗin?
Ke ce wallahi. Kar ki mun wani alaye yawwa, saboda haka ni ina da maganin dadiraye. In dadiranki ne ya gudu, ki mun bayani sai in baki magani. Allah zai sauwaƙe miki. Ai cuta ce dadiro. Yawwa.
What?
Baiwa Allah, baiwa Allah, idan ƙyas sai da ke kin ga in mun bayani tiriyan tiriyan, ina da maganin ƙyas wallahi a jakan nan. Yawwa, na ga ki dukkin mutum wani kwakko ne wallahi. Idan ƙyas ce take damun ki, kuma na taɓa ganin ki a lamba 10 sanya olu, wallahi tallahi ke ce a gidan gala na Abba Mago. Ƙwarai kuwa, na taɓa ganin ki kuma gidan Murtala Sumwal.
To Allah ya tona a Na zo na kama ka kuma na ji ka faɗi wani abu da nake zargi a kanka.
Ke ce wallahi. Ba Allah, wannan 'yar uwarka ce? Ko kuma dai short time ka gani jadiro?
Wannan iyali na ce.
Da.
Kuma na ji ka ce ka santa a Sabon Gari.
Wallahi tallahi ƙarya yake.
Ƙarya kike yi.
Ita ce.
Bini bini unguwa, bini bini unguwa, duk wani ɗan kabu kabu ya gane ki.
Wallahi ita ce wallahi.
Ai zuba miki ido ne na ga ina za ki je. Don haka na sauwaƙe miki. Wallahi na
Alhamdulillah, to daga dai sai Sabon Gari wallahi.
Me gida, wallahi tallahi ƙarya yake.
Rabu da shi, zo mu tafi kin ga.
Ke tashi ki bani guri.
Ha ilaha illallah.
Kai kuma.
Kaga Ladabin 'yar kunama karuwa.
Allah ya yi tsakani na.
Kai kuma.
Ba Allah.
Ka rasa wanda za ka je ka kai Sabon Gari sai iyali na.
Wannan dama iyalinka ce?
Iyali na ce.
Wallahi ba Allah na taɓa haɗuwa da ita a gadon ka. So uku ina short time da ita wallahi.
Wannan ɗin.
Wannan ɗin, ita wannan ɗin, so uku ina short time da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wannan yarinya da kake gani. Ka je an ma gwadin HIV? What? To wallahi in dai ka san ka kusanci wannan ya, to tana da S.
Subhanallah.
Eh, gwara in gaya ma gaskiya, in ma maganin za ka karɓa ina da shi a jakata.
What? Allah ko? Haɗa mun dos ɗin, haɗa mun dos.
Wallahi in dai ka san ka kusanci wannan ya, to kana da S.
Amma
Ban Allah.
Kai ba ga S ɗin nan.
Ban Allah.
Kai W ce ma da kai.
Ka san ita S idan ta so ta ma lalata, sai ta fara kumbura ka. Sai ka kumbura kai sintim, wallahi Allah S sai da kai.
Ka ce wata ran ina tafiya dai a ji dam.
Ka fashe.
Na fashe.
Ita ce wallahi S ce.
Allah.
Allah S ce.
Wallahi ga bayana nan ma.
Ai da ganin wannan yarinya.
Bayana duk a riƙe yake wallahi.
Nan wajejen nan ko?
Eh, nan.
Wallahi S ce wallahi. Wallahi S ce, gashi nan na gani. Ga ta nan a gefen kunnen ka ma.
Subhanallah.
Wallahi S ce. Ba Allah na baka lafiya an ba karɓi maganin ba.
A'a. Ai sai na rama.
Me za ka rama? Ba Allah.
A banza za ka gama wannan abubuwan.
Ban gane ba, ko ka canza sana'a ne? Da kace ne maka lalime ni ta baya. Ban fa gane ba.
A'a, ni ba halina bane. Kuma an shaide ni, an san ni bana irin wannan.
Yawwa.
Amma muka je junction din El Dorado sai na bada farashi.
Za ka rama. Oh.
Sai na bada kai sari.
Ni din da kai Ai to.
Wallahi. Eh, ka san masu basilin ma da suka zo gwaji. A nan aka fara testing din shi.
Ye!
Eh.
Yanzu El Dorado za ka kai ni?
A ya wuce wani.
Ba Allah, dan Allah ya haƙuri.
Wallahi sai an rama mu.
Dan Muhammadu manzon Allah.
Wallahi sai an rama mu.
Dan Allah, dan Allah.
Allah sai an rama mu.
Yanzu sai ka kai ni El Dorado.
Ko kuma bara in kira ma mai wakili.
To.
Eh, mai wakili ma shi kaga. Mai wakili tsaf zai iya da kai wallahi.
Inna lillahi wa
Eh wallahi. Tun daga siyasa nan ta mutu. Tun da dama wa'annan irin kaga mutum ya bakin jini sosai ana jifai. Sai kaga ya shiga wata ƙungiya. Wai ita mai a baya.
Wannan.
Eh, kai.
Gane abin da yasa na ɗauko, na ji duk unguwar nan ana share kan share kan.
Wallahi.
Baban soyayya, in dai soyayya ce a neme ka an samu.
Ta nan ne qualifying.
Yawwa, ina so ka tsara wannan yarinya.
Wannan yarinya?
Eh, na daɗe ina son ta, sai na yi uwa in zo sai in koma, uwa in zo sai in koma, saboda ka san yaran zamani.
A dai kwai kuɗi a hannun ka ko?
A ni dai ka tsara, in ka tsara ta ta tsaru, in dai na tabbatar da tana so na, kai ma buƙatar ka za ta biya.
Ba matsala, ba shiga kira.
Yawwa.
Ko kuma dai kan shiga su miki ko ka Kai, zo ka kira mana, zo kai.
Salamu alaikum.
Maza je ka kira da ka ci ana kiran Sumayya. Kaga. Zo, idan ka je ka ce Sumayya ki shago. Eh, eh, maza.
To gyara min, ya kamata in yi wa malam malam.
Ka daina buɗe haka sai ta ce kana da tumbi.
Yau.
Ka dan yi haka, ka dan matse shi.
Boye shi.
Eh, dan ɓoye. To yawwa. Yaro, ya sunan ka ne?
Bai fito ba haka tumbin ko?
Eh, bai fito ba.
Haka zan yi.
Eh.
Kuma kan wani ya goga mun abu ta baya.
Ai ka san na unguwar su mutanen kirki ne.
Eh to.
Ba sa irin wannan goge-gogen ba sanar da Wallahi mutanen kirki ne.
To. Eh, dai ni na yi haka na guje wa meye kawai da jisilin.
Abu alaikum salam. A what? Gimbiya sarautar mata. Duk ta inda kike burge ni, duk inda na ganki sai in ganki. Wal duk unguwan nan ba mai kyau kamar ki. Wato wannan ban Allah ne. Wallahi kanin ki ba ne. So sai na ce tunda Allah ya sa Allah haɗa ki ne na nake. Duk da na ganki kin gifta kin wuce. Sai na ji ina son ki a zuciyata. Na ce wannan koyi. A yi magana auren gaba ɗaya.
To haka muka yi da kai. Kai, in ban ci ubanka ba shege. Baiwa Allah, na daɗe ina ganin ki. Wallahi na ji kin sace zuciyata, kuma na ji ba zan iya haƙurin jimiri ga wani ya zo ya ɗauke ki ba.
Kin gamsu?
Saboda mahaifinki mutumin kirki ne. Mun yi mu'amala da mu'amaloli da shi. Yasa na ga ya kamata a ce ke ma kin shiga daga cikin zama irin arziki.
Kai da Allah ka dubi kamata kamar ka zo ka ce wai wani kana so na? Duk karatun nan da tarin ilimin nan da ne a London fa ne karatu fa, amma kamar ka zo ka
Sai da na ce ma ka bar da ita, sai da na ce ma ka bar da ita, in ƙara ma ita kai sai nan dai ka je yadda take zagin ka. What?
Wai ka ƙara jin irin wannan ko akan hanya.
Watanni dai ban yi ba.
Wai ka je ka yi zubi da botiki ba?
Na yi zubi da bokiti.
Wai zubin boket.
Ai ka bokiti sai dai ba.
Wai kamar bututu.
Ke ki duba kika ga gaba ɗaya wannan ma an taimake ki ma, wallahi Allah. Yadda kika san ya duba zubin ta yawa an yi wa biri sitati, amma wai ana rufa miki asiri. Kowa ya gani ya san ba yunwa. Nan gaba fa a ƙasar nan sai ana mai sai an zo zaɓe a ce a zaɓi wanda ba yunwa. Da ka gan shi sai aiki.
Don Allah ka mishi kumburin sanyi ne fa, ba wani abu ba fa.
Sanyi. What? Wallahi hasada ce. Ka san mutum Allah ya ma baiwa sai ka samo masu yi ma hasada. In ka rasa ka biya da kuɗin ka ce da Allah ku rinka, in kun ga na yi kaza ku rinka hasada, shine zaka ci gaba.
Ya isa haka. Ni yanzu ba na son ƙofar gidan nan. Ni yanzu idan abokanai na ma suka zo suka rufe a ƙofar gidan nan, ai kunya za ka bani.
Allah ku.
Ka gani, Allah shi ƙara. What? Wallahi ka ɗauko da ma aikin kuɗi na fara har na ci 3,000 a cikin kuɗin. Sai ka dakatar da ni.
Wallahi ko sisi ban bayar.
Wallahi sai ka dakatar da ni.
Ko sisi.
Jiran da nake mai kai ka gama ka sallame ni.
Ko sisi ita ma tsotsayi ne Allah ya sa ya kare.
Wallahi tallahi.
In banda ma tsotsayi.
Da na riga na zo.
Wannan ni ban ma san haka take ba wallahi da na zo. Wallahi da na zo na ganta ma a yunwa ce ma a jikinta. Allah eh ba na ban ma ba na yi.
Ka ban min ita?
Eh, na ban ma ita.
To Alhaji, na gode.
Eh, na ban ma.
Allah ya na gode ma da ka tafi ko kwandala baka ban ba. A baby. Ke ma an ban da ke kya je ki je ki ɗauko zubin wasu zubin kwaɗe kwaɗe, shi ba kwaɗo ba, shi ba kwaɗo. Wallahi tallahi gashi nan dai kin je kin ɗauko wani ƙaton mutum, ina jin ya saba zuwa gunki yadda aka yi. Wallahi tallahi wannan mutumin bai daidai da ke ba. So ne kawai tunda Allah ya saka ni yanzu babanmu ya yi screening, aka gama komai, aka yi lissafi, za a kai ni ABU Zaria.
Eh, kana da mota ne? Kana ina?
Da ita za mu je cilin yau. Ki taɓa zuwa Sabon Gari?
Kaga. Dakata. Ba na son irin wannan ƙananan ƙananan iska. Da Allah.
Au, ni ma, ni ma.
What?
Ikon Allah. Yarinyar nan ashe ba ya arziki ba ce. Wallahi tallahi shi ya rufa kansa asiri ya tafi, ni ga hidda ta ce min kam ko kwaman ta tsine min, wallahi wallahi ta tsine min.